Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah ta'ala ya shirye mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓatar da shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan shiri namu na Kundin Tarihi, inda muke ba da tarihin daular Sayyidina Abubakar da abubuwan tarihinsa, wanda a cikin darasinmu na uku yau za mu tashi akan bayani akan siffofin Sayyidina Abubakar na halitta da kuma siffofinsa na halayya. In ba a manta ba, a cikin darasinmu na biyu mun yi bayani akan wasu abubuwa da suka shafi Sayyidina Abubakar, kamar alaƙan nasabarsa da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar magana akan sunan mahaifinsa da mahaifiyarsa. Sannan na uku, sunayen Sayyidina Abubakar da laƙabinsa. Na huɗu, muka yi magana akan abin da ya shafi wato haɗuwar Sayyidina Abubakar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma muka yi magana akan cewa Sayyidina Abubakar fitaccen mutum ne, sananne, mashhuri, wanda ya shahara da abubuwa da dama wanda kun ji su a cikin darasinmu da ya gabata. To yau za mu tashi dai ci gaba da tarihin Sayyidina Abubakar, inda za mu yi bayani kuma a wata gaba da ta shafi tarihin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyidina Abubakar, kamar yadda ya gabata, sunansa Abdullahi. An fi saninsa ko ya fi shahara ko ya zama fitaccen suna Abubakar. Ana masa laƙabi da As-Siddiqu, Al-Atiqu, Al-Awwahu, As-Sahibu, Al-Atqa. Kamar yadda muka kawo waɗannan laƙaba, kowanne muka yi tafsirinsa da abin da ke ƙunshe a cikinsa. Sayyidina Abubakar, kamar yadda bayani ya gabata, Balarabe ne, Baƙuraishe ne, haifaffen Maka, kuma sannan sun haɗu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta waɗannan ɓangarori guda biyar. Ko mun yi bayani cewa an haifi Sayyidina Abubakar bayan haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 3 ko 2 da rabi. Wasu malaman tarihi sun ce bayan an haifi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 3 aka haifi Sayyidina Abubakar. Kenan a wannan ruwaya ya nuna Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya girmi, ko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya girmi Sayyidina Abubakar ta ɓangaren haihuwa da shekara 3. Wasu malaman suka ce shekara 2 ne da wata 6. Da hakan aka ɗauki wannan ruwaya, kenan bayan an haifi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 2 da rabi aka haifi Sayyidina Abubakar. Masu cewa kuma ya girme shi ne da shekara 2 da wata 3, ko kuma dai shekara 2, kusan sun yi ittifaki akan shekara 2, saɓanin na abin da ya ƙaru ne akan shekarunsa. Kenan muna iya cewa a taƙaice dai akwai shekaru 2 da 'yan kai tsakanin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Sayyidina Abubakar ta ɓangaren abin da ya shafi haihuwa. Don haka sun haɗu, dukkansu Larabawa ne, dukkaninsu haifaffun Maka ne, dukkansu Ƙuraishawa ne, sannan kuma dukkaninsu wato masu halayya ne da ɗabi'o'i iri ɗaya. To Sayyidina Abubakar ta ɓangaren yadda Allah ya halicce shi, ba za ka iya cewa mutum ne mai kauri ba. Waɗanda duk suka yi bayanin Sayyidina Abubakar sun gaya mana cewa fari ne dangane ga abin da ya shafi halittarsa. Sannan ta ɓangaren abin da ya shafi kuma wato jikinsa, don za ka ga wani mai ƙiba ne, wani siriri ne, wani dogo ne, wani gajere ne, wani wada ne, wani ma darawada ne. To Sayyidina Abubakar ta ɓangaren halittarsa ta tsawo, shi ba dogo ne sosai ba. Sannan ta ɓangaren abin da ya shafi kuma ƙibarsa, ba shi nahif. Nahif, Laraba suka ce nahif, mutumin da yake ɗan tsamurmuri, wato ba shi da jiki sosai. Ta wannan ɓangaren kenan za mu iya cewa Sayyidina Abubakar ba mai ƙiba ba ne, sannan kuma fari ne.
Akwai wani ana kiransa Qaisu bin Abi Hazim, yake cewa na shiga wajen Sayyidina Abubakar sai na same shi mutum ne wanda yake ba mai kauri ba kuma ba mai nama ba, wato ba mai jiki ba, sannan na same shi fari. Wato wannan ya ga Sayyidina Abubakar shine yake wasafa mana wannan, kamar da zuwa cikin Addabaqat na Ibnu Sa'adin, cewa wannan shine siffar da wannan mutum ya gani game da Sayyidina Abubakar. Da haka kenan kana iya cewa Sayyidina Abubakar ba mai jiki ba ne, sannan kuma ba mai abin nan ba dogo ba ne sosai, sannan ba mai ƙiba ba ne. Sannan akwai wasu malaman tarihi suna wasafa mana cewa Sayyidina Abubakar mutum ne fari, kun ga ta ɓangaren launinsa kenan, amma akwai ratsin ja, wato gauraye ne shi da ja, ba fari ne gau ba, fari ne amma ko mai ratsin ja. Sannan kuma mutum ne dirarre, bai rankwafe ba ta gaba, bai rankwafe ta baya ba, sannan ko ba shi da wato ƙiba, mutum ne wato ba mai ƙiba sosai ba, sannan kuma yana da wato kumatu, hatta kai wato nan saboda siranta sannan ɗinsa wajen maɗaurin gyautansa ko maɗaurin zaninsa ko kwarjallansa yakan wato dinga zamewa saboda ba shi da ƙiba. Saboda haka in ya ɗaura kwarjalle yakan kwance ya dinga zamewa, su illa in ya ta'ahada sai yana jansa yana riƙewa. Saboda haka wannan ya nuna mana kenan ba mai ƙiba ba ne, sannan kuma nan namansa bai ciko irin fuskarsa ɗin nan ta yi ƙiba ba, kuma yana da ɗan zurfin ido, sannan yana da tsinin hanci, kuma wato bai yi gwame ba, fuska jikinsa a haɗe yake, sannan goshinsa haka ya ɗan fito kaɗan, kuma yakan shafa wa gemunsa lalle, haka yakan masa lalle sai ya ɗan yi ja maimakon a gan shi fari. Wannan shine wato abin da malamai suka faɗa game da yanayi ko halittar Sayyidina Abubakar, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, ya zo a cikin wato littattafai da dama irin su Tabaqat na Ibn Sa'ad, irin su Siratu wa Hayatu Siddiq, kamar yadda ya zo a cikin waɗannan littattafai, da kuma abin da Malam Sallabi ya kawo a cikin littafinsa na tarihin Sayyidina Abubakar. Kenan wannan ya lissafa mana cewa ta ɓangaren halitta Sayyidina Abubakar za ka iya cewa ba mutum ne mai ƙiba ba. Kaga kenan ɓulaye masu jiki masu ƙiba sun fita daga layin halitta na Sayyidina Abubakar. Sannan ba baƙi ba ne, ba kuma ruwan tarwaɗa ba ne, fari ne ƙal, amma farinsa bai zamo irin gauɗin nan ba, yana da ratsi na ja kenan ta ɓangaren halittarsa kenan. Sannan ba mai goshinsa ya ɗan fito haka, hancinsa ya ɗan yi tsini, sannan ba shi da kumatu nan idansa kuma ya ɗan zurfafa haka. Wannan shine kamar sura wato makusanta, yadda in ka iya suranta haka a ranka to ka suranta wani mutum mai kama da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. To yanzu mun ji abubuwa guda biyu, mun ji haihuwar Sayyidina Abubakar, mun ji kuma yanayinsa a taƙaice na halittarsa. Sai abin da ya shafi wato zuriyansa, family ɗinsa. Idan an ce family ɗin mutum ya shafi ɓangarori guda huɗu. Na farko shi karan kansa, don ba za a ce ga gida ba ba a faɗi mai gidan ba. Na biyu iyayensa da suka haife shi, su ma suna iya shiga cikin family ɗin mutum, ko shi ya shiga cikin family ɗinsa, wato danginsa da 'yan uwansa. Na uku matansa da yake aure. Na huɗu 'ya'yansa da ya haifa. Wasu ma sukan ƙara da jikokinsa, duk da su jikoki ba kasafai akan sa su cikin iyalan gidan mutum ba, an fi sa su gidajensu su ma da aka haife su a can. To Sayyidina Abubakar za mu kalli waɗannan ɓangarori nasa guda huɗu. Shi dai akan kansa mun ji abubuwa wajen guda 10 game da shi. Na farko mun ji nasabarsa, cewa nasabarsa shi ba ƙuraishe ne, kuma sun haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan kakansa na shida, shine Murratu bin Ka'ab. Sannan na biyu mun ji ba ƙuraishe ne. Na uku mun ji yana cikin zuriya Annabi Isma'il. Na huɗu haifaffen Maka ne. Na biyar kuma halayyarsu ta zo iri ɗaya da halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ya sa ma ya zama abokinsa kafin musulunci, kuma ya zama abokinsa a cikin musulunci, ba su taɓa rabuwa ba. Duk abin da za a yi da mutane manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin sa tare da Sayyidina Abubakar. Kaga wannan ya nuna mana kenan wato hali ya zo ɗaya, ɗabi'a ta zo ɗaya, al'ada ta zo ɗaya, gari ya zo ɗaya, ƙabila ta zo ɗaya, asali ya zama ɗaya, tushe ya zama ɗaya, addini ya zama ɗaya, rayuwa ta zama iri ɗaya, makoma ma ta zama iri ɗaya. Wannan shine ta wannan ɓangare. To mun ji shi, mun ji sunayen Sayyidina Abubakar, mun ji laƙabinsa, mun ji inda aka haife shi, mun ji shekarar da aka haife shi, mun ji kuma yanayinsa na halitta. Abin da ya rage yanzu sai iyalansa. In an ce iyalanka, wanda suke kewaye da kai yau da gobe, kana sani ko suna sanin yanayinka, kai ma kana sanin yanayinsu.
To Sayyidina Abubakar ta wannan ɓangare za mu iya cewa akwai mahaifinsa da mahaifiyarsa. Mahaifin Sayyidina Abubakar shine wanda ake kira Uthman. Mun ce an fi masa laƙabi da Abu Quhafa, ko mutane sun fi saninsa da suna Abu Quhafa, wanda sunan mahaifinsa shi kuma Amir, shi kuma Amir ɗan Amru, shi kuma Amr ɗan Ka'ab, Ka'ab ɗan Sa'ad, Sa'ad shi kuma ɗan Ka'ab, Ka'ab kuma bini Murrata, Murrata bini Lu'ay bini Taimin, Taimin kuma bini Ka'ab, Ka'ab bini Murrata. To wannan shine wato nasabar Sayyidina Abubakar wacce ta haɗu da nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sayyidina Abubakar mahaifin nan nasa wanda ake kira Uthman ko wanda aka fi sani da Abu Quhafa ya musulunta a lokacin fatahu Makka. A lokacin Allah ya azurta mahaifin Sayyidina Abubakar da shiga addinin musulunci. Kuma lokacin da ya musulunta sai Sayyidina Abubakar ko da ya nuna sha'awarsa da musulunci, Sayyidina Abubakar ya ɗauko shi ya taho da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har manzon Allah yake cewa dan me baka bar shi a gida ba, mu mu zo mu same shi. Sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai shi yafi cancanta ya Rasulullah ya zo gurinka. Ma'ana shi sai mahaifin nasa ne yafi cancanta ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ruwaya ta zuwa cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba na al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani. To an kuma ruwaito cewa ma lokacin da shi baban Sayyidina Abubakar din ya nuna yana son ya shiga addinin musulunci, Sayyidina Abubakar ya taho da shi ya zo ya karɓi wato addinin musulunci. Sai wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce Sayyidina Abubakar, saboda ya gan shi gashin kansa fari, gemun sa fari, sajen sa fari, komai fari, yayi fari kal kamar auduga. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a shafa masa wato lalle domin a batar da wannan abu da ya bayyana a gare shi na wato furfura da ta masa yawa. To shine wannan dattijo mahaifin Sayyidina Abubakar wanda Allah ya azurta shi da addinin musulunci. Wannan kuma ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana girmama shi saboda dattijo ne kuma dattijan arziki. Kuma dama kun san yana cikin addinin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana. Baya cikin mu, baya tare da mu, bai bi hanyar mu ba wanda baya ganin kima da martabar dattijan mu kuma baya tausayawa ƙananan mu. Dama rayuwa gaba ɗaya girmama manya ne da tausayawa na ƙasa. Idan kana tsakiya akwai na sama da kai, na sama da kai yana son ka girmama shi, ka mutunta shi, ka kimanta shi, kai masa ladabi, kai biyayya akan duk abin da bai saba Allah da manzansa ba. Wanda ke ƙasa da kai kuma yana buƙatan tausayinka da rahamarka da mutuntawarka da kuma kamo hannunsa, ka taimaka masa ya karatu, ka taimaka masa ya sana'a, ka taimaka masa ya ilimi, ka taimaka masa ya samu abin da zai ci, abin da zai sha, abin da zai sutura, inda zai kwana. Duk wannan ya kamata a ce manya suna ganin ko suna ƙaunar ko suna sha'awar ko suna fatan ko ya kamata su taimaka na ƙasa su taso. Wannan zai sa su na ƙasan sai su dinga ganin girman na saman, su kuma na saman za su dinga ganin girman na ƙasan, saboda an samu wato fahimta ko an samu ganewa ko an samu yanayi ko an samu wato tafiya iri ɗaya. Sannan akwai mahaifiyar Sayyidina Abubakar wanda mun kira ta ko an mata laƙabi da Ummul Khair, amma sunanta Salma bintu Sakhar bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Taimin. Ita ma wato ta haɗu da mahaifin ko ta haɗu da mahaifin Sayyidina Abubakar akan kakansa na biyar ko na shida. Ita mahaifiyarsa Salma bintu Sakhar, ko kuma wacce aka fi sani ko ake mata laƙabi da Ummul Khairi. Wannan ita ta musulunta da wuri, ba kamar mahaifin Sayyidina Abubakar da bai musulunta ba sai a lokacin fatahu Makka. Ita tun asali farkon shiga addinin musulunci tana cikin tawagar farko, dandazon farko da suka fara rububi suka shiga addinin musulunci da wuri, ko a farko ko kuma a karan farko. Da haka mahaifiyarsa tana cikin wato marigaya a cikin addinin musulunci, wanda za mu ji yadda ita kuma ta ba da tata gudunmawa ko irin yadda Sayyidina Abubakar ya samu sauƙi ta ɓangaren abin da ya shafi wato mahaifiyarsa. To kaga kenan mun san mahaifin Sayyidina Abubakar yanzu, mun san mahaifiyar Sayyidina Abubakar. Da haka dama ta iyaye ake gane mutum. Mahaifinsa Abu Quhafa Uthman bin Amir bin Amru bin Sa'ad bin Ka'ab bin Sa'ad bin Ka'ab bin Taym bin Ka'ab bin Murrata. Sannan mun gane mahaifiyarsa Salma bintu Sakhar bintu Amr, ita kuma ta haɗu ishama da shi. Sannan mun gane duk biyun gaba ɗaya sun shiga addinin musulunci, amma mahaifiyar Sayyidina Abubakar ta riga mahaifinsa shiga addinin musulunci da shekaru da dama. Shi sai lokacin da aka yi hijira aka zo fatahu Makka, sannan Allah ya azurta shi da shiga addinin musulunci.
Haka yanzu mun gama da abin da ya shafi iyayensa, mun ji ɗan wani abu game da su. To sai abin da ya shafi mata da 'ya'ya, wanda dama su ne usra ɗin mutum, shine iyalansa ko family ɗinsa ko kuma abokan rayuwarsa. 'Ya'yan Sayyidina Abubakar guda shida ne, maza uku, mata uku. Matan Sayyidina Abubakar guda huɗu ne, duk da ba huɗun sun zauna lokaci guda ba ne. Matarsa ta farko ita ce Qutailatu binta Abdul Uzza. Qutailatu binta Abdul Uzza ita ce matar Sayyidina Abubakar ta farko, wanda an yi saɓani akan ta musulunta ko bata musulunta ba. Domin ruwaya ta zo ita ce mahaifiyar 'ya'yan Sayyidina Abubakar guda biyu, akwai Abdullahi, akwai Asma'u. Ita ce wannan baiwa Allah, ita ta haifawa Sayyidina Abubakar 'ya'ya guda biyu, Asma'u da Abdullahi, kuma ita ce matarsa ta farko, Qutailatu bintu Abdul Uzza bin As'ad bin Jabir bin Malik. Sayyidina Abubakar ya rabu da ita tun a zamanin jahiliya. Wasu sun ce a bayan zuwan addinin musulunci da ta ƙi shiga addinin musulunci shine ya sallame ta. Wasu sun ce a tun a zamanin jahiliya musulunci ma bai same ta suna tare da Sayyidina Abubakar ba, ya riga ya rabu da ita. Kuma har ma an ruwaito wani hadisi cewa lokacin da aka yi hijira sai take so ta ga ‘yarta Asma'u, Nana Asma'u, wadda ita ce mahaifiyar Azubair bin al-Awwam. To ko ita ce matar Abdullahi, ita ce matar Azubair bin al-Awwam, mahaifiyar Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam. To ita Nana Asma'u ta riga ita ma ta musulunta tun farko, mijinta ma Azubair bin al-Awwam ya musulunta tun farko. Su ne ma wanda suka fara haihuwa a wato Madina, suka haifi Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam. Wato kaga Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam kamar jika ne kenan ga Sayyidina Abubakar ta ɓangaren yarsa. Shi kuma Azubair bin al-Awwam dama ɗan Safiya ne. Safiya kuma shaƙiƙiyar Sayyidina Hamza ce. Hamza ɗan Abdulmuttalabi, to yana da shaƙiƙiya wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce na Safiya, wanda amma take ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Hamza yake. To ita ce ta haifi wato Azubair bin al-Awwam. Kenan kaga kenan shi Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren Safiya, kuma ya haɗu da Sayyidina Abubakar ta ɓangaren wato Asma'u binta Abi Bakr. To lokacin da ta zo wajen yatta a Makka ko a Madina lokacin an yi hijira, sai ya zama ba za ta iya saukarta ba, domin ayoyi sun sauka sun nuna wanda ya musulunta da wanda bai musulunta ba to babu wata alaƙa ta a zo a gani tsakaninsu. Saboda haka sai ta tsaye da mahaifiyar ta ƙofar gida, ta ce ba zan baki dama ki shigo ba har sai tukunna na nemi izini daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya amince tukunna. Da haka ta je ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga mahaifiyata ta zo amma ita bata shiga addinin musulunci ba, ina iya sauke ta ko ina iya karɓar wata kyauta da ta kawo min ko ni in mata? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mata shiru. Allah saukar da aya ya ce la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Haka Allah ta'ala bai hana ba, bai yi wato gargaɗi ba, bai kuma tsawatar ba game da alaƙa da mutanen da ba su yaƙe ku ba, ba su fitar da ku daga cikin gidajenku ba. Walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Ku yi musu alheri, ku kyautata musu, wannan ba laifi ba ne idan akwai alaƙa ta kyakkyawan zamantakewa tsakaninku da su. To shine da ta ji wannan cewa ba a hana a ci gaba da mu'amala da mahaifa ko 'yan uwa ko dangi wanda ba su samu arzikin shiga addinin musulunci ba, amma fa ba sa gaba da kai, ba sa rigima da kai, ba su hana ka yin naka ba, ba su takura maka ba, ba su kuntata maka ba, ba su kuma sa ka cikin damuwa ba. To don ka yi mu'amala da su, kan yi zamantakewa mai kyau da su, wannan ba laifi ba ne. Zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, idan akwai fahimtar juna, akwai amana, akwai zama, akwai wato a adalci, to wannan babu laifi a zauna. Kowa yana kan addininsa, amma a samu wata alaƙa ta zamantakewa, ta mutunci, ta girmamawa, ta makotaka da za a ma juna. Da haka kenan ita wannan mata yanzu ba za mu iya yankewa ba, saboda ba mu samu ingantacciyar ruwaya da ya nuna ta shiga addinin musulunci ba. Kuma ruwayar da muka samu shine lokacin da ta zo wa yatta Nana Asma'u a Madina, a lokacin bata musulunta ba. To amma bayan haka ta musulunta ko bata musulunta ba? Wasu malaman tarihi sun ce ta musulunta, Wasu malaman tarihi sun ce bata musulunta ba. Allah shine mafi sani game da shigarta addinin musulunci, wanda ita ce mahaifiyar Nana Asma'u da kuma mahaifiyar Abdullahi bin Abubakar. Sai matar Sayyidina Abubakar ta biyu ita ce Ummu Ruman, Ummu Ruman bintu Amir bin Uwaimir. Ita Ummu Ruman ita ce ta haifi Nana Aisha da Abdurrahman bin Abubakar. Ita ma 'ya'ya biyu ta haifa wa Sayyidina Abubakar. Ita kuma asali kamar yadda ruwaya ta nuna, matar wani abokin Sayyidina Abubakar ce asali, tare suke kasuwanci. To sai mijinta ɗin nan ya rasu. Da mijinta ya rasu, to irin abin nan na manyan mutane da mutunci wanda da ana yi yanzu ne ba ma yi. Abokinka na ƙud da ƙud, abokinka na mu'amala, abokinka na zamantakewa, abokinka na harkoki, idan Allah ya masa rasuwa ya ban mata da 'ya'ya, ba wanda zai rufa ma asiri ya mutunta shi kamar ka. To kana iya auren wannan matar, kai ka riƙe masa ita, kai ka zauna da ita, kai ka ci gaba da wato mutunta ta da kimanta ta, wanda wannan hali ne mai kyau, ɗabi'a ce ta manyan mutane. To shine Sayyidina Abubakar ya wato aure ta, ita wato mahaifiyar Nana Aisha wacce ake kiranta Ummu Ruman. Akwai mijinta ɗin sunansa Haris bin Sakhbara. Haris bin Sakhbara shine mijinta na farko, wanda yana cikin Bani Kinana. Saboda haka Sayyidina Abubakar ya aure ta, kuma ita ma tana cikin waɗanda suka musulunta tun da farkon addinin musulunci, ita mahaifiyar Nana wato Aisha. Shi yasa Nana Aisha bata samu matsala ba, babanta musulmi, babata musulma, kuma aka haife ta a cikin addinin musulunci. Kuma ita ma ta yi hijira zuwa Madina tare da ɗanta Abdulrahman da kuma ‘yarta Nana Aisha. Ta rasu a Madina a shekara ta 6 bayan hijira ta rasu. Shekara ta 6 bayan hijira ta rasu, kabarinta yana nan a Madina. Ita mahaifiyar Nana Aisha Ummu Ruman. To kaga kenan wannan ita ce matar Sayyidina Abubakar ta biyu, ko mun ji ta haifa masa ‘ya'ya wato guda biyu. Sai matar Sayyidina Abubakar ta uku ita ce Asma'u bintu Umais. Asma'u bintu Umais asali ita kuma matar Ja'far ce. Ja'far shaƙiƙin Sayyidina Ali, wanda dama akwai ita Fatimatu bintu Asad, wanda ita ce mahaifiyar Sayyidina Ali da Ja'far da Aqilu da Aliyu da Jumana da Ummu Hani da kuma Talib. ‘Ya'yansu da Abu Talib guda shida ne. Akwai Talib, akwai Ja'far, akwai Aqilu, akwai Aliyu, akwai Jumana, akwai kuma wato Ummu Hani'in. Waɗannan su ne ‘ya'yan Asma'u bintu Fatimatu bintu Asad. Fatimatu bintu Asad, wanda ita ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwan kakansa, ya dawo hannun amminsa Abu Talib, ita ce ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ɗanta ɗin nan Ja'far shine mijin Nana Asma'u. Tare suka yi hijira suka je Habasha. Suna cikin wanda suka musulunta da farko, lokacin da aka matsawa musulmi da musulunci da kuntatawa da zagi da cin mutunci da duka da ƙage da sharri da ɓata suna da kare tattalin arziki da bin kafafen yaɗa labarai ana ɓata musu suna da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su su hijira. Ya ce a cikin Habasha akwai wani sarki ba a zaluntan kowa a gwamnatinsa, shi ya tsaye da adalci, Kirista ne amma yana adalci. Wanda ya sa Shekul Islam ya hakaito wasu malamai suna cewa Allah yana iya barin gwamnati in tana adalci ko da ko shugabanta ba musulmi ba ne, kuma Allah baya barin gwamnati sai ya rusa ta in tana zalunci ko da shugabanta musulmi ne. Saboda haka adalci shi sifa ce da ya kamata a ce duk wani shugaba, duk wani jagora, duk wani jagaba ya siffatu da ita. Kuma yana daga cikin wannan sifa ɗin da take kawo zaman lafiya a duniya shine a tsayar da adalci, a ba dukkan mai haƙƙi wato haƙƙinsa. To yana cikin waɗanda suka yi hijira kuma sun haifi 'ya'ya ma tare da shi Ja'far wato ɗan uwan Sayyidina Ali. Bayan sun dawo daga Habasha suka yi hijira zuwa Madina, lokacin da aka yi yaƙin Mu'tata ko abin da ake kira Jaishul Umara, a lokacin Allah ya mashi Ja'far wato wafati ko Allah ya masa rasuwa, wanda Sayyidina Abubakar ya aure ta, ya haɗa da 'ya'yan gaba ɗaya riƙe ta. Kun ga abin da muke cewa kenan, ya kamata mutane su zama masu tauhidi, su zama masu aƙida, su zama masu mutunci, su zama masu kirki, su zama masu sanin ya kamata. Kun ga Sayyidina Abubakar bai tunanin wannan mata tsohuwa ce har da 'ya'ya ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya auri Ummu Salama. Lokacin da Abu Salama ya rasu ya batta da 'ya'ya, akwai Zainab, akwai Umar, akwai wasu 'ya'yan nata ma.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, ya kuma riƙe 'ya'yan fiye da yadda babansu ya riƙe su. To haka ake so, wato a daina barin mata suna ƙasƙanta ko suna walakanta ko suna tozarta a ƙarshen rayuwarsu. Saboda haka ta haifawa Sayyidina Abubakar ɗa mai suna Muhammad, wanda wannan yaro an haife shi ne a miƙati lokacin da suka taho aikin haji, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya a lokacin ta samu haihuwa, kuma ta haihu. Aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ta haihu. Manzon Allah ce ta yi ƙunzugu, ma'ana tunda jinin biki yana zuban mata, to ta nemi auduga ko wani abu da mata suke amfani da shi ta tare wannan jini, ta zo ta yi duk abin da mai haji yake yi tare da musulmi, sannan kuma ta yi abin da ya kamata kawai, banda ɗawafi, banda sa'ayi, kamar yadda ya tabbata cewa sai ta samu tsarki sannan ta zo ta yi ɗawafi, ta yi sa'ayi. To wannan ita ce matar Sayyidina Abubakar ta uku, wanda ita wannan mata wato ta yi abin arziki da yawa, kuma ta zama mashahuriyar mata, kuma ta zama cewa malama ce. Ga ta malama, ga ta mashahuriya, kuma ga ta sananniya, kuma kowa yana santa. Don bayan wafatin Sayyidina Abubakar ita ta yi masa wanka, kamar yadda zuwa cikin Muwatta Malikin, har take tambayan sahabbai cewa ina yin azumi, kuma ga shi ruwaya ta zo cewa duk wanda ya yi wa mamaci wanka shi ma sai ya yi, to ni akwai dole sai na yi wankan ko zan iya haƙura? Aka ce mata a babu komai, wannan wanka dama ba dole ba ne, ki wa mijinki wanka. Kaga wannan ya nuna kenan idan mutum ya rasu matansa suna iya yi masa wanka, wanda mu mafi al'adar mu yanzu nan kuna hira da matarka, da Allah ya maka rasuwa sai ta tashi ta fara jin tsoron gawarka, tana gudun ka, tana gudun cewa yanzu kai kuma ka zama wani abu daban. Kuma gashi cewa shari'a ta ba da dama mutum ya yi wa matarsa wanka in ta rasu, ita ma mace ta yi wa mijinta wanka idan ya rasu, wanda wannan yana daga cikin tamamul wafa, wato kyakkyawan cikawa da alkawari na zamantakewa. To shi yasa Nana Asma'u ita ce matar Sayyidina Abubakar, muna iya cewa ta huɗu, ta uku kenan. Sannan matarsa ta huɗu akwai Habibatu bintu Kharija al-Ansariya. Habibatu bintu Kharija, Sayyidina Abubakar ya aure ta ne a Madina, kuma ta haifa masa ɗa ko ta haifa masa ya mai suna Ummu Kulthum. Sai dai ita Ummu Kulthum ba a haife ta lokacin da Sayyidina Abubakar ya rasu, ita wannan mata ta Habiba bintu Kharija tana da ciki. Saboda haka sai bayan Sayyidina Abubakar ya koma ga Allah sannan ne ta haifi wannan yarinya, wanda shine ya kama mata gida a wani guri da ake kira Sunhi, can inda gonarsa take, a nan ya gina mata nata gidan ya ajiye ta, wato a nan yake. Haka waɗannan a taƙaice guda hudun nan su ne matan Sayyidina Abubakar, kuma kowace ta haihu da Sayyidina Abubakar. ‘Ya'yansa shida, matarsa ta farko Kutaila ta haifa masa ‘ya'ya guda biyu, Asma'u da kuma Abdullahi. Matarsa ta biyu Ummu Ruman ta haifa masa ‘ya'ya guda biyu, ita ce Abdurrahman da kuma Aisha. Matarsa ta uku Asma'u binti Umais ta haifa masa suna ɗa mai suna Muhammad. Kenan sai na Abubakar yana cikin mutane na farko-farko da suka fara sawa ‘ya'yansu suna Muhammad. Sannan matarsa ta huɗu ita ce Habibatu bintu Kharija, wacce ta haifa masa ya mace Ummu Kulthum. Kenan kun ga matan Sayyidina Abubakar a tarihi ya auri mata huɗu, duk da ba a lokaci guda mata hudun suka taru ba. Ta farko kun ji ya rabu ita tun a zamanin jahiliya, sannan ya haifi Ummu Ruman mahaifiyar Nana Aisha, sannan kuma ita ma daga baya shekara ta shida ta rasu, wata bayan ta rasu ne kuma ya auri Asma'u binta Abubakar, don ya aure ta ne ta bayan shekara ta bakwai. Ita kuma wannan mahaifiyar Nana Aisha ta rasu ne a shekara ta shida bayan hijira. Wannan kuma Ja'far ma bai dawo ba sai a shekara ta bakwai bayan hijira, sannan suka dawo daga Habasha. Kaga bayan nan kenan wato wafatinsa ba da takaba da ta yi sannan ya aure ta. Sannan kuma wannan matarsa ta ƙarshe ita kuma ya aure ta amma masaukinta daban, tana can bayan gari wani guri da ake kira Sunhi, a nan ya aure ta, kuma ita ce a cikin matansa wanda suke 'yan Madina. Waɗannan su ne matan Sayyidina Abubakar guda huɗu. To nan za mu tsaya a cikin shirinmu, sai a shirinmu na gaba insha Allah za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.